Wanda ya cuce mu tun daga sama har ƙasa, falle ɗaya ne, falle ɗaya ne.
Ba ma tsoron ko ma wane ne, idan lokaci ya yi za mu buga da shi, domin idan muka dinga dukan shi da ƙuri'a, wallahi sai ya rasa inda zai saka kanshi a wannan constituency da ƙarfin Allah.
Ba shakka, ba tsoro, ba jimami, duk wanda ya ce mana kule, za mu ce mai cas cas.
Duk wanda suka bari ma ko suka je wancan jam'iyyan, yanzu da na sani suke, yawancinsu abokanmu ne.
Iyayen mata, zan jawo hankalinku, mun fi kowa shan wahala a wannan yanayin da ake ciki. Wanda duk zai taimake ka, shi ma taimako yake nema. Idan ka san ba za ka taimaki mutum ba, kar ka cutar da shi.
Magana.
Kaɗan kenan daga cikin jawaban da aka yi a wurin taron tarbar Honorable Saminu Hashim, wanda aka fi sani da Ɗan Alhaji a Badiko da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Ya kuma fita ne daga wata jam'iyya zuwa jam'iyyar PDP.
PDP, PDP, power! To alhamdulillahi, wannan gida dama gidanmu ne, Angulu ta dawo. To abinda nake so in ce, muna godiya da irin wannan tarba da aka mana. Allah ya sa mu wannan tafiya ta mu albarka. Kamar yadda shugabanni suka gabatar da jawabi, wannan tafiya yanzu muka fara ta. Tun daga kansila muka fara, mun zo yanzu muna neman kujerar memba, daga nan, daga nan, daga nan har shugaban ƙasa. Ba mu fara don mu daina ba. Muna roƙo Allah ya sa mu tafiyan mu albarka, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya ba mu sa'a, kuma gidanmu a buɗe yake.
To baya ga wannan, financial secretary na jam'iyyar PDP na jihar Kaduna, wato Honorable Hassan Ya Okura, wanda aka fi sani da Jambiro maganin daƙiƙin yaro, ya bayyana cewa ko masu ta yi babban kamu.
Mun tabbatar da mun samu karuwa mai matuƙar mahimmanci a wannan lokaci, kuma ba ma tsoron ko ma wane ne, idan lokaci ya yi za mu buga da shi, musamman a wannan constituency. Wanda duk zai yi takara da wannan buɗe Alhaji, lokaci ya yi, in Allah ya sa tsallake, duk da mu shugabanni ne, lokacin magana bai yi ba, amma idan lokacin magana ya yi, wallahi gwara mutum ya kwashi kayan shi, ko ya tawa, ko ya kwangwalam, ko ya tafi inda zai tafi, domin idan muka dinga dukan shi da ƙuri'a, wallahi sai ya rasa inda zai saka kanshi a wannan constituency da ƙarfin Allah. Abu na biyu a gurguje, iyayen mata, zan jawo hankalinku da mu duba halin da ake ciki a kai. Mun fi kowa shan wahala a wannan yanayin da ake ciki. Wanda duk zai taimake ka, shi ma taimako yake nema. Maza da duku-duku suke fita da asuba, ba a iya riƙe aure. Ina mana wannan nasiha da mu kula, mu duba da duk abin da za a yi maka, abin da bai wuce kai makogoranka ba, ₦1,000 zuwa 5,000 ko 3,000. Mata, mu kiyaye domin faɗari. Aure baya rukuwa yanzu, ba a iya yin aure kwata-kwata. An ban mu da 'ya'ya a cikin gidaje, sai dai a jere a ta kara kai na gabaki ɗaya. To Allah ya tabbatar da nasarar abin da ake nema a wannan constituency da Tudun Wada da Makera da Kaduna South, kawo ga Central Zone, duka jihar Kaduna da national gabaki ɗaya. Allah ya zaba mana mutanen kirki, Allah ya zaba mana shugabanni na gari. A ƙarshe, a gurguje, nasiha: idan ka san ba za ka taimaki mutum ba, kar ka cutar da shi.
Ciyaman na PDP na karamar hukumar Kaduna ta Kudu, wanda kuma shine algon ciyaman, Honorable Ibrahim Mai Kuɗi, shi ma ya jawabi kamar haka.
Da izinin Allah, duk wanda ya cuce mu tun daga sama har ƙasa, falle ɗaya ne, falle ɗaya ne, falle ɗaya ne. Wallahi jam'iyyar PDP uwa ne, mu gode mu Allah. Sai ta shiga ta yi tangal tangal tangal, sai ta miƙe. Yanzu jirgin PDP ta zama kamar jirgin Annabi Nuhu, ta miƙe ɗoɗar, wasu je sun hau kumfa. Wannan ɗan takara da ya shigo wannan jam'iyya namu, dama can asalin shi ba ɗan wani jam'iyya ba, ɗan jam'iyyar PDP ne. Saboda jam'iyyar PDP ita ne aka sani da kyauta, mai tausaya ma bayan Allah, kuma yana can yana yi, Allah ya taimake shi sai ya dawo gida cikin yan uwan shi. Kuma duk wanda zai takara a jam'iyyar PDP, ba wani sauran fargaba. Ka je ka siya fam, ka zo ka yi takara, Allah ya bamu nasara, mu je mu ci zaɓe.
Honorable Hussaini Garkuwa shine sakatare na jam'iyyar PDP a jihar Kaduna. Ya bayyana cewa jam'iyyar PDP ta kowa da kowa ne.
Jam'iyyar PDP ta musulmai ce, jam'iyyar PDP ta kiristoci ce, jam'iyyar PDP ta marama addini ce. Kuma da aka jam'iyya ce ta kowa da kowa. Wannan taro na da muhimmanci a gare mu gabaki ɗaya. Za mu yi amfani da wannan dama wajen gaya ma duniya Cewar jam'iyyar PDP tana nan daram dam dam, insha Allahu. Kamar yadda Honorable Hashim, wanda ya kasance aka fi sani da Ɗan Alhaji, yake wannan wuri, duk da ba mun zo kamfen ba ne a wannan wuri. Lokacin kamfen za mu zo mu baje kolin kamfen, za mu yi bayani akan jam'iyyar PDP, ba shakka, ba tsoro, ba jimami. Duk wanda ya ce mana kule, za mu ce mai cas cas. Ɗan takararmu da ake gani, wanda a yanzu duk da mu shugabannin na jam'iyya, amma dai Bahaushe ya ce da mai kama ake kota. Wannan ɗan takara, kamar da ake gani, ga nan fari salsal, ga gashin shi na Turawa, gashin shi na Larabawa. Saboda haka na 'yan mata ne shi, na 'yan mata ne shi, na samari ne shi, sannan kuma na dattawa ne shi. Muna maka fatan alkhairi da shigowa wannan jam'iyya mai albarka. Daman jam'iyyar ka ce. Wannan ƙoƙari da kake yi, muna so ka ƙara ruɓanya wannan ƙoƙari wanda Allah ke badawa shi wannan mulki, wanda kuma insha Allahu zai ba ku dukkan 'yan takararmu tun daga State Assembly, insha Allah, har shugaban ƙasa, sai jam'iyyar PDP ta kafa mulki insha Allah.
Ita ma shugabar mata ta wannan yanki, wato woman leader Rahila, ta bayyana cewa suna tare 100% da Honorable Saminu Hashim Ɗan Alhaji.
Wanda ma ban san shi ba, ina yawo da kafafuwa na in shiga ko ina lungu da saƙo. Insha Allahu Saminu, za mu shiga, za mu yi wa jam'iyyar mu ta PDP tun daga sama har ƙasa, ba wai a wards ɗinmu kaɗai ba na Badiko ba. Insha Allahu za mu nuna maka lalle kai ɗan Badiko ne.
Honorable Muhammad Sani Tudun Wada, wanda aka fi sani da Sha Yanzu Magani Yanzu, ya ce ya yi farin ciki na ganin cewa da Musulmi da Kirista, kowa da kowa na wannan taro, kuma ya ja hankalin mutane da su yi ƙoƙari su yi kati na zaɓe da kuma na jam'iyyar ta PDP.
Farin ciki yadda na ga jama'a Musulmi da Krista sun haɗu domin yi ma Ɗan Alhaji maraba da shigowa jam'iyyarmu mai albarka. Bayan da ba a yi da mu ba mu bar PDP, muka ce PDP a jini take, ba za mu iya barin PDP ba. Duk wanda suka bari ma, ko suka je wancan jam'iyyan ko suka je wannan, yanzu da na sani suke, yawancinsu abokanmu ne. Ina mai kira ga 'yan uwa da abokan arziki, wanda bai da katin zaɓen shi ya yi ƙoƙari ya je ya yi katin zaɓen shi. Yawwa, kuma in kuna so ku taimaki Ɗan Alhaji, akwai e-registration na PDP da ake yi, an kusan kullewa. Don Allah don Annabi, maza da mata, ku fito ku yi e-registration na PDP, saboda shi ne za ku taimaki Ɗan Alhaji in an zo zaɓen fidda gwani, in ma akwai kenan.
Sauran wayanda suka yi jawabi a gurin taron akwai Kabiru Ibrahim Ɗan Alkali, wato youth leader, da kuma Alhaji Dahiru Suleiman a madadin dattawa, da Honorable Suleiman Asalafin Baba, wato DG.
Yadda kowa ya zo lafiya, kuma muna roƙon Allah ya mai da kowa gida lafiya. 'Yan jaridu da wanda suka taya mu shirye-shirye har zuwa wannan taro ya tabbata, Allah ya saka masu da alkhairi. Mun gode, mun gode, masha Allah.
Taron ya gudana ne a Badiko da ke karamar hukumar Kaduna ta Kudu a ranar Asabar 11 ga watan Afrilun shekara ta 2026.